حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hamim tanzilul kitabi, saukar littafi, wanda ana nufin alƙur'ani, saukan alƙur'ani min Allahil azizul alim, daga Allah ne mabuwayi masani. Ya kawo sunayensa guda uku a nan, Allahu al'azizu al'alim, wanda yake ɗaure littafinsa gaba ɗaya, saboda yana nuna maka babu abin da zai iya gagaran alƙur'ani. Domin ya ce saukan littafin daga Allah, Allah sai ya kawo siffofinsa al'azizu mabuwayi, al'alimu masani. Kaga wannan ke nuna babu littafi kamar alƙur'ani. Sai ya ce
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Bayan Allah Maɗaukaki ya ce tanzilul kitabi, saukar alƙur'ani, wannan ma dalilin yasa Ibn Usaimin yake cewa to ai ba sai ma kayi nisa a cikin alƙur'ani ba, wannan kada ya nuna maka Allah yana sama. Domin abin da Allah yake tanzilul kitabi minallahi, saukowar littafi daga wurin Allah, kaga ya nuna Allah yana sama. Wannan yana tafsirin Ibn Usaimin, ya ce uluwullahi azza wa jalla yu'khadhu min hadhihi al-aya. Daga wannan ayan zaka iya fahimtar Allah maɗaukaki yana sama, Allah ba a ƙasa yake ba. Me yasa ya ce tanzilul kitabi minallahi, saukowar littafi daga Allah? Li'anna nuzulu la yakunu illa min a'la. Idan aka ce abu ya sauko daga sama ne, don haka wannan ke tabbatar da Allah maɗaukaki yana sama, wanda shine abin da Alkur'ani ya tabbatar, kuma ita ce aqidar Ahlus sunna. To Allah nan shine fa ya bayyana mana siffofinsa. To wannan shine nau'in ilimi na biyu wanda Suratu Gafir take banta da shi, ko da za ka samu a wata sura ba kamar wannan suran ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo nau'in sunayensa na biyu a wannan sura, a farkon sura ɗin da ya jera su, wanda jera waɗannan sunayen shi yake tabbatar maka bayanin da zai taho a cikin wannan sura na adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala, adalcin Allah ga mutanen ƙwarai da kuma mutanen banza. Allah ka tsare mu. To sai Allah ya kawo sunayensa a jere. Wannan nau'i na sunaye ya taho mudafan, ko malamai da yawa sun mana faɗakarwa a kai. Don haka sunayen Allah ba iri ɗaya ba ne. Kaga a wancan ayat ta farko ya kawo suna iri guda, wannan shi ake ce ma sunan Allah, minallahi, al'azizi, al'alimi, waɗannan sunaye ne babu shakka. To nan aya ta biyu kuma aya ta uku da ya tashi kawo wannan nau'i na sunaye sai ya kawo su mudafan. Yana daga cikin faɗakarwar da malamai suka yi, kamar Ibn Usaimin a littafin Alƙawa'idul Musla, littafin da rubuta na sunayen Allah, yana shafi na 40. Haka nan ma littafinsa na amsa fatawa, Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana juz'i na 3 shafi na 277. Wannan kashi biyu, kashi na biyu na sunayen Allah, in ka dubi kashi na farko, sunaye da suka zo ɗaɗɗaya, wannan ittifaƙan duk malaman suna sun yarda cewar sunaye ne na Allah, kowane kana iya ɗaukansa guda a matsayin suna. Allahu, Al'azizu, Al'alimu, kowannensu. Saboda haka akan ce Abdullahi, Abdulazizi, Abdul'alimi, wannan babu laifi. Amma daga gaba fa baka da iko. Gafiri zambi, ƙabili taubi, shadidil iqabi, zid qawli, kowane ɗayansu ba suna ba ne mai zaman kansa, sai ka haɗa shi, dole sai ka haɗa. Kaga yana da bambanci da wancan sunan gafiri zambi. Saboda haka ba za ka ce Abdul Gafiri ba, a'a, sai dai Abdul Gafiri zambi.
Saboda guda biyu suke haɗe. Haka nan kuma ƙabilit taubi, shadidil iqabi, zit tauli, kowannensu ya zo a haɗe. Wanda su ake kira asma'ullahi mudafa. Asma'ullahi mudafa sunayen Allah ne da suka zo a haɗe. Tunda Allah ya kawo su a haɗe, kai baka da ikon rabawa. In ka raba, ka yi kuskure. Kuma wannan zaka gani a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 22, shafin 481. Wa min asma'ihi asma'uhul mudafa, suna da yawa a cikin Alqur'ani, amma dai babu inda Allah ya kawo su a jere a farkon sura sai Suratu Gafir. Wannan yana nuna mana muhimmancinsu. Suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, kamar misali Arhamur Rahimin, sannan Khairul Gafirin, Rabbul Alamin, suna ɗaya ne, Rabbul Alamin. Sannan Maliki Yawmiddin suna ɗaya ne, Maliki Yawmiddin suna ɗaya ne. Ba za ka ɗauke guda ɗaya ba. Abdu Maliki ba zai yi ba, ba zai yi ba. Abdu Maliki Yawmiddin sai dai ka haɗa shi. Amma da yake kalma ta Almaliku ta zo a matsayin sunan Allah wanda ya zo a cikin Alkur'ani, saboda haka yasa ake samun Abdul Malik. Wannan babu. Amma idan ka kawo Maliki, ba zai zama matsayin suna ɗaya ba, sai ka ƙarasa shi. Haka nan Ahsanul Khaliqina shi ma suna ɗaya ne wanda ya zo a Suratu Safati da kuma Suratul Mu'minun. Sannan a Suratu Ali Imran fa, a farkon sura, aya ta 9, Jami'un nasi liyaumin la raiba fihi suna ɗaya ne. Jami'un nasi liyaumin la raiba fihi sunan Allah guda ɗaya ne. So ba za ka ce Abdul Jami'i ba, a'a, sai dai Abdul Jami'in nasi liyaumin la raiba fihi. To sannan akwai ta hadisin manzon Allah, kamar yadda annabi ke cewa muqallibal qulub suna ɗaya ne. Shi yasa ka je ce ya muqallibal qulubi, domin muqallibal qulub suna guda ne, ba za ka ɗauki muqallib kaɗai ba. Wanda kuma hadisin ya inganta, yana daga cikin addu'o'in da manzon Allah ya fi riƙewa a rayuwarsa: ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika wa gairu zalika. Ibn Taymiyya yake cewa to suna nan da yawa fil kitabi was sunna, a cikin Alqur'ani, a cikin hadisan manzon Allah. Wa sabata fi du'a biha, kuma kamar yadda ka ji kashi biyu na sunayen nan, kana iya roƙon Allah da kowane kashi, ko dai ka roƙe shi da sunayensa wanda ya tabbata ɗaiɗaiku kamar Allahu Al-Aziz da Al-Alim, ko ka roƙe shi da asma'uhul mudafa. Saboda haka yasa Allah ya kawo su gaba ɗaya. Babu laifi don kayan addu'a bi ijma'il musulmi, duk malaman sunna su yarda da wannan. Kuma kaga suna da ɗimbin yawa, kuma gaskiya za ka same su a Ƙur'ani a wurare daban-daban. Asra'ul hasibina, Allah mai gaggawan hisabi, kaga suna guda ne wanda ya zo a Suratul An'am aya ta 62: thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibina. Asra'ul hasibina suna ɗaya ne. Idan ka ɗauki sari'ul hisab, ya zo a Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratu Ibrahim, Suratul Nur, Suratu Gafir. Idan ka ɗauki sari'ul iqabi, shi ma suna guda ne wanda duk mun yi bayanin sa darasin Alhujja. To wannan kashi guda shine wanda ake kira al-asma'ul mudafa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo waɗannan saboda ya nuna mana albarkan da yake tare da sunayensa. Yana nuna mana albarkan da yake tare da sunayensa. Don mutumin da zai nemi buƙata da sunan Allah, to ana fatan Allah zai amsa mishi. To sai Allah ya ce gafiri zambi, Allah mai gafarta zunubi. Me ake nufi da gafiru? Don wannan kalmar ta zo a cikin Alkur'ani kamar a matsayin sunan Allah, ta zo da siffofi guda uku: Algafaru, Algafuru da kuma Gafiru. Kaga a nan bai zo a matsayin suna guda ba. Gafiru zambi suna ɗaya ne, amma idan aka ce Algafar, wannan yana suna mai zaman kansa. Abdul Gaffar, Abdul Gafur, wannan babu laifi. Amma ba za ka ce Abdul Gafiri ba, sai dai Abdul Gafiri zambi. Shi ma matsayin suna ne, amma min asma'il mudafa.
Me ake nufi da mai gafara? Domin wannan sura da abin da ta fara kenan, wanda yake nuna maka adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya fara wannan sura da cewa gafiru zambi, Allah mai gafarta laifi ne. Kalmar da ta fara zuwa kenan a wannan sura, wanda shi yake nuna maka abin da suran take ɗauke da shi. Wannan sura tana ɗauke da bayanin adalcin Allah a tsakanin abubuwa guda biyu, ta wajen bayinsa na ƙwarai, sannan ta wajen bayinsa na banza. Allah ka tsare mu. Allah yana adalci ga kowa. To amma da ya tashi bayani sai ya fara da cewar shi mai yafewa ne, ya nuna maka komai yawan laifinka Allah zai gafarta maka. Idan aka ce Allah mai gafara ne, kalma ta gafiru ko a ce masa algafuru ko algafaru, ma'anar algafiru huwa alladhi yasturu alal muznibi. Asali idan aka ce algafiru, wanda ya rufe laifin mai laifi, ba wai an yafe maka ba. Lokacin da kake aikata laifi sai Allah ya rufa maka asiri, ba wanda ya gani. To wannan shi ake ce ma algafiru, yasturu alal muznib, ya yi sutura ga mai laifi, wala yu'akhidhuhu, a lokacin da kake laifi bai kama ka ba, fa yushhiruhu wa yufdihuhu, bare ya fallashe ka duniya ta sani ko asirinka ya tonu. Kana laifin wallahi Allah ya sani, amma sai ya rufa asiri. Duk abin da kake sai ya rufa maka. To wannan duka kalmar guda uku ɗin na algafiru, algafuru da algafar, gaba ɗaya ma'anarsu ba ta wuce wannan. Alladhi yaksuru minhu satru alal muznibin, shine wanda yake yawan rufe asirin masu laifi. Mutum yana laifi sai Allah ya rufe masa asiri. Bayan ya rufa mara asiri, idan ya gama ya ce Allah ka yafe min, sai ya ce na yafe. Kaga kenan yazidu afwahu ala mu'akhadhatihi, yafewar sai ta kawar da kama shi. Gashi lokacin da yake aikata laifin Allah ya gani. To hakika malamai da yawa sun fassara kalma ta gafiru da ma'anan as-satiru, kamar Ibn al-Asir yana cewa gafara fi asma'illahi ta'ala, kalmar gafara da ta zo a sunayen Allah ta zo da kalmomi kamar misali al-gafaru, al-gafuru. Idan aka ce al-gafaru da al-gafur min abniyatil mubalaga, wannan yana nuna tsanantawa makalmar al-gafiru. Amma duk dai ma'anarsu guda, as-satiru li zunubi ibadihi wa uyubihim. Allah shi yake rufe aibin bawa, aibu, domin kana da wani aibu, wani abu wanda ka ɓoye wanda ba shi da kyau, babu wanda ya sani sai Allah. Amma duk da haka sai Allah ya rufe ma. Almutajawizu an khatayahum wa dhunubihim. Komai dadewa kana saba ma Allah, idan ka ce Allah ka yafe min nan kuma sai ya yafe. Kaga da kake saba mar ya rufe, rufewan shine ake nufi da algafiru. Allah mai rufe laifinka a lokacin da kake mai, lokacin da ka nemi ya yafe maka sai ya yafe. Shine Ibn al-Asir ya ce wa aslul gafri at-taghtiya. Asali kalmar al-gafru da larabci shine rufe abu. Kuma ba shi kadai ba ne, al-Imam al-Khattabi shi ma haka ya faɗa a littafin Sha'anud Du'a, yana shafi na 52. Al-gaffaru shine as-sattaru li zunubi ibadihi, Allah mai rufe zunubin bayi, al-musbilu alaihim sawba atfihi wa ra'fatihi, ya rufe bayansa ya lulluɓe su da mayafi na tausayi da kuma jin kai. Ya rufe laifin, sannan a lokacin da kake saba mar ya nuna maka tausayinsa, ya nuna mar jin kai, ya nuna maka jin kai. Saboda haka wannan asali abin da Allah yake nuna mana shine tausayi da yake ga bayi. Muna saba mishi amma kuma yana rufa mana asiri. Allah ya fara da wannan kalma gafiru zambi, Allah mai rufe laifi, wa qabili taubi, kuma mai karɓan tuba. To ka gani ya rufe laifin ba dan ka tuba ba. Shi yasa malamai suke cewa kar ka ce sai ka tuba za ka bar istighfari. A istighfari na mai laifi ne dama. Lokacin da kake laifin ka yawaita istighfari. Tuba daban, neman gafaran Allah daban. Ai kaga Allah ya bambanta su, gafiru zambi wa qabilit taubi, mai rufe laifi mai karɓan tuba.
Da ya rufe laifin, ai ba tuba kai ba, kana ta saba mar, kana istighfari, haka ake so. Karka ce bari sai na gama, sai na tuba sannan zan yi ta neman gafara. A kai kuskure, ba mamaki ba za ka tuba ba. Amma istighfari yana sa Allah ya rufa maka asiri, kuma yana ƙarfafa imaninka da Allah. Domin kana saba ma Allah, amma sai kana cewa Allah ka gafarta min. Kaga ka yarda akwai Allah, ka yarda ma kana saba mishi. To wannan yana daɗa ƙarfafa imani a zuciyarka. Ana nan yau da gobe sai Allah ya datar da kai sai ka tuba. Saboda ka guda biyu ɗin nan duka aikin Allah ne. Allah yana rufe laifi, Allah mai karɓan tuba. Kaga ya fara da wannan, to sai kawo na biyu, shadidul iqabi. Allah mai tsananin ukuba ne. Kaga kenan kar ka ɗauka saboda Allah mai yawan gafara ne, Allah mai karɓan tuba ne, saboda haka za ka yi ta saba ma Allah kana zolayarsa, zan tuba baɗi, zan tuba kaza. Idan Allah ya tashi kama ka, babu kamun da ya fi na Allah. Shi yasa sai ya kawo wannan a ƙarshe. Da farko, Allah mai rufe laifi ne. Na biyu, kana ta laifin har ka tuba, Allah zai karɓa. Idan ka kifa, mai tsananin ukuba ne. Kaga yadda Allah ya jera su, babu shakka akwai balaga, akwai hikima. Sai ce zittauli, Allah mai yawan falala ne. La ilaha illa huwa ilaihil masir. Babu abin da ya cancanta a bauta maface Allah, makoma tana gare shi. Wannan shine babban abin tsoro, da na kirki da na banza, da wanda ya tuba da wanda ya ƙi, dole sai mun koma ga Allah. To wannan shine abin tsoro. Saboda haka yasa dole ne mu ƙoƙari mu tuba kafin mutuwa. Allah ka samu iya.